Muna buƙatar sojojinmu da kuka riƙe mana guda uku a hannunku. Idan kun ga dama, ku dawo mana da su. Idan ko ba ku dawo mana da su ba, za mu ɗauki kyakkyawan mataki a kanku. Asali ma za mu iya shiga har cikin Qatar ɗin mu ƙwato sojojinmu. Bayanai sun riske mu da cewa akwai sojojinmu guda biyu, wanda guda uku wayanda suka kai hare-hare, kuka harbo mana jiragenmu, wanda suka fita kuka kama su, kuka sa su a cikin gidan fursun. A yanzu haka suna nan a hannunku. Ƙasar a cewar Jamhuriyar Musulunci. Jamhuriyar Musulunci ta fitar da wannan bayanan ne a dai lokacin da take gargaɗar ƙasar Qatar cewa ta dawo mata da sojojinta. Idan ko bata dawo mata da sojojinta ba fa, to za ta ɗauki mataki babba akan ƙasar Qatar kenan. A yanzu haka ƙasar Qatar ta rikice ta Ƙasar Qatar kuma a yanzu haka ta rikice, tana bin ƙasashe da dama akan cewa su shiga tsakaninsu da Jamhuriyar Musulunci. Ita fa babu wasu sojojinta da ta riƙe, sojanta guda ɗaya ne yake hannunsu, kuma shi ma gawar soja ne guda ɗaya wanda suka harbo shi. A yanzu haka idan Jamhuriyar Musulunci tana buƙatar gawar sojan, za ta miƙa musu su. Inda ƙasar Qatar ta fito ta tabbatar da cewa tun ba yau ba tana neman Jamhuriyar Musulunci akan cewa ta idan akwai wata bata wannan gawar sojan, za ta bata. Inda Jamhuriyar Musulunci ta ce mata, "Rufe mana baki, wannan batun ma mu ne muka kawo muku shi. Da a ce mu kawo muku shi ba, ba za ku fito ku tabbatar mana cewa akwai ma gawakin sojojin namu ba. Amma mu mun san cewa akwai sojojin mu rayayyu a cikin prison ɗinku, wanda muna sane kuma mun san inda suke. Abin da muke so da ku, ku dawo mana da su. Idan ba ku dawo mana da su fa, za mu ɗauki babban mataki akan ku. Asali ma za mu iya zuwa mu kwata sojojin mu, sannan kuma za mu yanke duk wata alaka da kuma kai muku manya-manyan hare-hare akan wa'annan sojojin guda biyu." Wato dai a yanzu haka hantar ƙasar Qatar ta rikice, tana nan tana ta neman daddofa da kuma yafiya da kuma neman ƙasashe su ga tsakaninsu da Jamhuriyar Musulunci, saboda sun tabbatar da cewa fa abin da zai biyo baya ba mai kyau ba ne. Kun ga ko ta nan kadai Jamhuriyar Musulunci ta zama walfawa, dole ne a tsorace ta. Yanzu gashi nan kurayi ta yi. Wannan sojojin Jamhuriyar Musulunci ta tabbatar da cewa suna raye, kuma ta ma san inda suke, kuma ta ma san fursa da aka kai su. Amma ƙasar Qatar ta ja baki ta yi shiru. Wa'annan sojojin fa sun ɗauki jirage ne sun kai hare-hare kan base base ɗin ƙasar America da yake ƙasar Qatar, wanda kuma sun samu nasarar lalata wannan base ɗin. A ƙoƙarin dawo su ne ƙasar Qatar ta yi amfani da radar ta harbo su, kuma bayan ta harbo su sannan kuma ta kama su. A inda yanzu kuma bai a yanzu kuma inda zance dago zance, inda Jamhuriyar Musulunci ta ce, "Dama mun zuba muku ido ne mu ga ya za ku yi da su, to saboda haka ku dawo mana da su, ku dawo mana da su. Idan ku ba ku dawo mana da su ba, sannan za mu ɗauki mugayen mataki a kanku." Inda ƙasar Qatar ɗin ta ja baki ta shiru a kwanakin baya, sai da Jamhuriyar Musulunci ɗin ta fito ta tabbatar da magana cewa suna nan, kuma suna nan suna hannunsu. A yanzu dai haka ƙasar Qatar ta rikice, tana ta neman ƙasashe shiga tsakaninsu kan Jamhuriyar Musulunci ta ɗauki mugun matakin da take za ta ɗauka. Allah bar mana ke Jamhuriyar Musulunci. Yanzu dai gashi na an gwada ga baki ɗaya tsorata suke. Yanzu da ƙasar America ta kurara ka a Middle East, ba za ka tsorata ba, amma ƙasar Qatar tana rikice, tana ma magana a ƙasar America, Jamhuriyar Musulunci tana ma magana, yanzu za ka rikice ka fita hankalinka ga baki ɗaya. Saboda me? Saboda ka san cewa masu aiki da cikawa ne suke yi, kuma idan suka ce za su yi din, za su yi ne, ko a ina kake, ko da akan gadon baccin ka kake. Ala kulli halin dai, Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai, ya haɗa da su a gama da. Wato shugaban ƙasar America, wato Trump, ya fito ya janye atisaye ɗin sojoji da za a yi tsakanin Koriya ta Arewa da kuma sojojin ƙasar America, a daidai lokacin da suka shirya wani babban atisaye da kuma gwadin makamai a bakin boda ta Koriya ta Kudu da kuma ta Koriya ta Arewa. Wato shugaban ƙasar America ya fito ya tabbatar da haka ne da cewa ya janye wannan atisaye ɗin da gwada-gwajen makaman ba don komai ba saboda Kim Jong Un abokinsa ne, shugaban ƙasar Koriya ta Kudu abokinsa ne, sannan kuma ya dangance ne. Amma kuma kun san dalilin da yasa ya janye, kuma sannan kun san dalilin da yasa yake neman shiri da Kim Jong Un, ba akan komai ba ne. A cikin 'yan kwanakin nan, ƙasar America da kuma da ƙasar Koriya ta Arewa sun shirya wani gagarumin atisaye ɗin makamai da kuma na sojoji. Wato a taƙaice dai akwai sojojin America a Koriya ta Arewa sama da kusan ƙwaya 30,000 wanda aka girke su, da kuma kayayyakin fada da kuma kayayyakin jiragen ruwa na yaƙi, wanda aka shirya su domin barazanar da suke fuskanta tsakaninsu da Koriya ta Arewa da Koriya ta Kudu. Kun san Koriya ta Kudu a cikin 'yan kwanakin nan tana ta kirkirar makamai, sannan kuma tana tayar da manya-manyan makamai daga nan Koriya ta Kudu din yana kaiwa cikin Ukraine. A yanzu haka ƙasar Rasha tana yi, kuma ƙasar Koriya ta Kudu ma tana yi. A yanzu daga cikin Koriya ta Kudu kasa ya Kim Jong Un yake harba makamai ya tafi har Ukraine. To wannan abin da kuma irin makaman da yake kirkirarwa, to shikenan sai Trump ya yi tunanin cewa za su ɗan yi wa Koriya ta Kudu barazanar makamai ko kuma barazanar ma yakansu idan bai dakata ba. Nan take a ƙasar Amerika ta shirya wannan gagarumin atisaye din da manya-manyan makaman. Kun san me ya faru? Nan take Koriya ta Kudu fa, wato Kim Jong Un, ya fara kai manya-manyan hare-hare a gurin da aka kayyade cewa za a yi wannan gwadin sojojin, wato atisaye da kuma gwadin makaman. Nan take wato shugaban ƙasar Koriya Kim Jong Un ya fara kai harin missile a filin da za a yi, akan ruwan da za a yi, ya dinga hare-hare a gurin a kullum, babu dare ba rana. Da aka tambaye shi sai ya ce gwadin sabbin makamansa yake yi.
Gwadin sabbin makamansa yake yi. To wannan ya tilasta wa Trump janye wannan atisaye ɗin da yake yi. Saboda mi? Saboda shi ba wai maganar gwaji ne tsakanin Trump da Koriya ta Arewa ba. Shi Kim Jong Un kuwa ƙoƙarin ma haɗawa yake suna cikin atisaye ɗin ma ya takale su faɗa, ya tsokane su faɗa. Domin mi? Domin a haɗa faɗa tsakanin Koriya ta Arewa da kuma sojojin ƙasar America ɗin, yadda shugaban ƙasar Kim Jong Un yake tunanin cewa zai gama da su cikin lokaci ɗaya kafin ma a kai fagen exercise ɗin fa, wato musanyen sojojin, ko kuma in ce gwada tsari na sojoji. Kafin a kai, ana cikin haɗa makaman, nan take Kim Jong Un ya dinga kai hare-hare a filin da za a kai, a guraren da ake tunanin za a haɗu, a guraren da ake a kan ruwan da ake ganin cewa za a yi wa nan gwadin sojojin da na American da na Koriya ta Arewa ɗin nan. To nan take shi kuma ya ci gaba da kai wannan hare-haren. Kaga da a ce Trump ya shirya faɗa, to wali za su fito ne inda shi kuma shugaban ƙasar a Koriya ta Kudu zai ci gaba da kai musu hare-hare ne. Kaga suna mai da martani. To da mun Kim Jong Un abin da yake nema kenan, inda zai gargaji Koriya ta Arewa, sannan kuma ya gargaji duk wani sansani na sojojin ƙasar America wanda yake cikin Koriya ta Arewa, wanda ƙasar America bata farfaɗo daga yaƙin Iran ba, bata farfaɗo kuma daga yaƙin Ukraine ba, sannan kuma ga wani sabon masifa ta zo ta riske ta a nan, inda yake tunanin cewa zai dakatar da China ta wannan ɓangaren, kuma zai dakatar da Koriya ta Kudu ta wannan ɓangaren. To da yanzu a taƙaice Trump ya janye sojojinsa, sannan kuma ya janye, asali ma yana lallabar Kim Jong Un, yana cewa abokinsa ne, za su zo su zauna su tattauna, a daidai lokacin da shi kuma yana nan yana ta zuba sojojinsa a Rasha, sannan kuma yana ta kai mugayen makamai ƙasar Rasha, sannan yana ta amfani da mugayen makamai wajen taimakawa Putin a ƙasar Ukraine kenan. Wannan shine abin da ya faru da ƙasar da Trump. Ana nan ana mai dariya a duniya, abubuwa sun kunce masa gabaki ɗaya, duk inda ya taba ba nasara. Ala kulli halin dai zamu ce Allah ya sa babu wani rikici ko kuma fito na fito na yaƙi tsakaninmu da sojojin Nijar, a cewar shugaban ƙasar Chad kenan. Shugaban ƙasar Chad ya faɗi wannan batun ne inda ya fito ya tabbatar da 'yan ƙasarsa cewa tsakaninmu da Nijar babu yaƙi, kuma lafiya ƙalau muke zaune, babu wani haɗuwa da aka yi tsakanin sojojinmu da sojojin Nijar da sojojin Chadi wanda har aka fafata aka samu asarar sojojin Chadi da dama, inda raɗe-raɗin da mutane suka fito suka dinga faɗa a cikin 'yan kwanakin nan, inda shugaban ƙasar Chad ya fito ya tabbatar da cewa tsakaninmu da Nijar lafiya lafiya, dangantakarmu lafiya ƙalau, babu wani rikici na soja ko kuma wani rikici na boda da ya haɗa mu da su. Wato jama'a, cikin kwana 2 nan akwai abubuwan da suka faru, inda wasu 'yan tawaye, wato ɓangaren wasu 'yan tawaye a ɓangaren bakin bodar Chadi da Nijar, wato area Difa kenan, ɓangaren Gegime, inda suka yi sumame, suka yi wani kwantan bauna, suka kai wa sojojin Nijar hari a kwana 2 da suka wuce. Suka kai sojojin Nijar sama da ƙwaya 12 zuwa 15, inda suka silale suka shiga ƙasar Chadi. Bayan kwana ɗaya da yin wannan abun, ashe sojojin Chadi suna nan suna bibiyan su, kuma suka gano sansanin su, kuma suka gano inda suke, wato da inda suka taso suka kai musu hari da kuma inda suka koma bayan sun kai musu hari. Nan take sojojin Nijar suka ɗauki jiragen yaƙi, wato jirage na yaƙi, suka turfafi wannan gurin, kuma wannan gurin yana cikin ƙasar Chadi ne, yana ƙasar Chadi ne, a bakin yana ƙasar Chadi ne a daidai lokacin da suka kawo hari bakin bodan Nijar da Chadi, kuma sai suka koma sansanin su, kuma sansanin su yana cikin ƙasar Chadi ne, inda sojojin Chadi suka yi amfani da jirage na yaƙi suka je suka ragargaji wa'annan 'yan ta'addan da suka kai musu hari, har suka musu asarar sojoji kusan guda 15, suka ragargaje su, suka kashe su ga baki ɗaya, suka tashi sansanin nan nasu. To nan fatake mutanen ƙasar Chadi suka fito suka tabbatar da cewa suke cewa sojojin Nijar sun kai hare-hare ta sama, sun kashe musu sojoji masu yawa a cikin ƙasar Chad kenan. Nan take abubuwa suka rincaɓe tsakanin abubuwa suka rincaɓe, aka dinga posting din cewa sojojin Nijar, wato sojojin Nijar sun kai hari cikin Chad, sun kashe sojojin Chad da dama. Abin nan da ya bi duniya har abin yana so ya zama cece kuce. Nan take shugaban ƙasar Chad ya fito ya tabbatar da cewa babu wasu sojojinsa da aka kashe a wannan farmakin, 'yan ta'adda ne aka kashe. Amma a cewar 'yan ƙasar sun tabbatar da cewa a cikin 'yan ta'addan nan fa akwai sojojin Chad da dama a ciki wanda sojojin Nijar suka kawo ƙarshen su, wato suka kashe su da dama, wanda an tabbatar da haka, inda shugaban ƙasar Chad kuma ya fito ya tabbatar da cewa 'yan ta'adda ne, kuma sannan tsakaninsu da Nijar lafiya lafiya, babu wani rikici, sannan kuma babu wani dangantaka ko na kashe sojojinsu wanda suka yi. Amma dai a taƙaice sojojin Nijar sun ɗauki fansan kisan da kwantan ɓaunar da aka yi musu, wato 'yan tawayen nan da suka fito da suka kawo musu hari, sun ɗauki fansa, sun je sun tara sansanin su, sannan kuma sun ragargaza su ta jirgi, wato ta jiragen sama, sun ragargaza su, sun kakkashe su gabaki ɗaya. Amma a raɗe raɗin da yake fitowa a ƙasar Chad ɗin fa, sun tabbatar da cewa a cikin 'yan tawayen nan da aka kashe fa akwai sojojin Chad da yawa. Amma dai shugaban ƙasar Chad da ya fito ya tabbatar da cewa babu sojojinsu, sannan kuma lafiya lafiya suke zaune tsakaninsu da Nijar. Me yake faruwa ne? Wani irin dangantaka ne tsakanin Nijar da Chadi? Me ake shirin ƙullawa ƙasar Nijar ne ta ƙarƙashin Chadi? 'Yan tawaye ne da gaske?
Ko kuma akwai sojojin Chadin da gaske, ko kuma akwai sanin sojojin Chadin da gaske. Amma dai ita dai ƙasar Nijar ta ɗauki fansa, kuma sannan ta da gargaji wayanda suka kawo mata hare-hare, sannan ta bi su Hassan sanin su, ta da gargaje su, sannan dai kuma a ta da gargaje su kuma a cikin ƙasar Chadin, ba tare kuma da izinin Chadin ba ta kai wannan harin, sannan kuma ba tare ma da neman izinin cewa za ta kai wannan harin ba. Ƙasar Nijar dai ta kai harin ne a daidai lokacin da ta hango makiyanta, kuma ta je ta da gargaje su, ta dawo kuma cikin ƙoshin lafiya lafiya lafiya, sannan kuma take dakon abin da zai biyo baya. To abin da zai biyo bayan shine inda shugaban ƙasar Chad ya fito ya tabbatar da cewa babu yaƙi tsakaninmu, babu wani rikici tsakaninmu, wannan kuma lafiya lafiya. 'Yan ta'adda ne ƙasar Nijar suka hango sun shiga ƙasar mu, suka je suka fatattake su. Saboda haka tsakaninmu da Nijar lafiya lafiya. Ala kulli halin dai za mu ce Ubangiji Allah haɗa kansu shugabanninmu na Afirka gabaki ɗaya. Allah ya sa su gane, su daina yi wa Faransawa ko kuma da Turawa bauta, su gane ƙasarsu da 'yan ƙasarsu da maƙotansu su ne abin son su. Allah ya sa mu dace.
Tufa ya kuke gani a ce wannan gwajin wata ƙasa ce wadda ba ta da ƙarfin soja aka samu wannan tsautsayin? Wato ƙasar Koriya ta Arewa a garin gwaji ta harba makami, wato ballistic missile, a ofishin firaministan ƙasar Japan. Abin da ya faru kenan, wanda an ce dai yanzu ana nan ana bincike. A binciken za a ƙare shi kenan, ba za a ɗauki wani mataki ba, wanda shi burinsa a yi rigima, don wannan ko yana sane da sa a harba a ce ai gwaji ake. Wanda a ɗaya gefen ƙasar Rasha tana ta aika ma Jamhuriyar Musulunci kayan yaƙi a yanzu haka, sassa na jirage maras matuƙa da alburushi na NT na NTNT tana ta aika musu da su. Wato dai da alama akwai sauran aiki.